Alhamdulillah, an samu fahimtar juna tsakanin Abba Gida Gida da Sheikh Daurawa. Hakika saɓani tsakanin musulmai, musamman ma shugabanni, daga shaiɗan yake, shi kuma sulhuntawa da sasantawa da fahimtar juna daga Allah yake. Yanzu dai daga ƙarshe an samu fahimta an kuma yi sulhu tsakanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Tun a jiya Asabar muka ga kishin-kishin na cewa za a samu wannan sulhu tsakanin waɗannan shugabanni guda biyu, wato gwamnan Kano da kuma shugaban hukumar Hisba, wanda a jiya ma akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku labarin cewa da alama za a samu sulhu tsakanin Abba Gida Gida da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sai kuma gashi cikin ikon Allah hasashen da muka yi ya tabbata. Daga baya mun gano cewa tun a daren jiya Asabar aka yi wata ganawar sirri tsakanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da shi da wasu jami'an gwamnatin jihar Kano, wanda a ganawar an tattauna abubuwa da dama masu mahimmanci waɗanda za su kawo ci gaba da kuma inganta ayyukan hukumar Hisba gaba ɗaya. To a safiyar yau Lahadi kuma jaridar Daily News 24 ta rawaito cewa babban malamin addinin kuma shugaban hukumar Hisba na Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gana ne kai tsaye da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma sauran wasu jami'an gwamnati waɗanda suke tare da Abban a ganawar. Kuma an yi ganawar ne akan rikicin da ya kunno kai a Kano tsakanin hukumar Hisba da gwamnan jihar Abba Gida Gida. Ita dai wannan ganawa da ta faru a daren jiya Asabar a Kano an yi ta ne a cikin sirri ba tare da gayyato kowa ba, sannan babu ɗan jarida ko guda ɗaya a gurin tattaunawar. Ma'ana babu wanda ya san abin da aka tattauna 100% sai abin da ya fito fili. Amma tabbas kowa ya gamsu cewa an yi wannan tattaunawa ne akan abin da ke faruwa a Kano akan Hisba da gwamnati. To daga baya ne dai bayan kammala wannan zaman tattaunawa na sirri, sai mataimakin Sheikh Daurawa wato Dr. Mujahid Aminuddin, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan zama. To Dr. Mujahid Aminuddin ya tabbatar da cewa Gwamna Abba Gida Gida ya yi musu cikakken bayani mai gamsarwa akan rikicin da ke faruwa, in ji Dr. Mujahid. Dr. Mujahid Aminuddin, mataimakin Sheikh Daurawa, ya ce, mun yi taro da Sheikh Daurawa inda aka warware duk wata matsala kuma aka yi nasara akan makircin da shaiɗan ya shirya. Dr. Mujahid ya ci gaba da cewa, Kano ta kasance cibiya ce ta addinin Musulunci tsawon shekaru, don haka ya kamata mu kiyaye ta ta hanyar yaƙar duk wani sharri da ke barazana ga addininmu da al'adunmu. Dr. Mujahid ya ce wannan aikin na Hisba suna yi ne ba don komai ba sai don Allah, sannan kuma su taimaka wa gwamna ya nasara a gwamnatinsa, inda ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a ji labari mai daɗi. Wato hakan na nufin za a ji bayani daga bakin Sheikh Daurawa akan dawowarsa kujerar shugabancin Hisba. Ga dai sautin murya ta Dr. Mujahid akan wannan magana wadda muka samu daga shafin DW Hausa.
Dr. Mujahid Amin Din, DCG Kano State Hisbah Board. إن الحمد لله وشكر الله وثناء الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kasan duk inda ake abin arziki, mai girma gwamnan Kano yana ta ƙoƙari yadda za a saita mutane, a gyara Kano, a gyara tarbiyya. Haka ma babban kwamanda na Hizba na jihar Kano shi ma aikin duk ɗaya ne. To duk inda kaga ana irin wannan, sai kaga shedan ya shiga, sai kaga mazuga sun shiga, sai kaga makiya ya shiga. Amma yanzu alhamdulillah abubuwa kwanan nan za a ji albishi mai daɗi inda za a ga an haɗu tare, ana tafiya tare, yadda za a ci gaba da Kano gaba, yadda za a ci gaba da addini gaba, yadda za a ci gaba da operation kawai da badala. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu wannan yana nufin cewa kenan Malam Aminu Daura zai dawo shugabancin hukumar Hizba?
Da izinin Ubangiji.
An yi sulhu ne haka ko dai ana dai kan ƙoƙarin yin sulhu ne?
Ana kan ƙoƙari, amma akwai kasan duk abin da ake komai akwai parameters. To yawanci idan ka ga parameters za ka iya jumping concluding. To ina gaya muku da izinin Ubangiji za a ji bishara mai daɗi wanda za ta faranta kowa rai.
Tabbas ma iya cewa kusan kowa a jihar Kano abin da ke so ya gani kenan, wato Sheikh Daurawa ya dawo kan mukaminsa na shugaban hukumar Hisba a kuma ɗora da aiki inda aka tsaya. Saboda tabbas Kano jiha ce ta musulmai masu ƙaunar Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da dama dai ana ganin cewa an cimma wannan gagarumar nasara ne a Kano ta dawowar Sheikh Daurawa bayan kiraye-kiraye da nasiha da malamai suke ta yi akan lamarin.
Wanda akan wannan tasha mun saka muku bayanan wasu daga cikin malamai da suka yi kira da babbar murya akan cewa ya kamata a sulhunta a daidaita wannan magana. To yanzu ma ga abin da wani babban malamin a jihar Kano yake faɗa, wato Sheikh Ibrahim Khalil, inda ya tattauna da shafin Tambarin Hausa.
To amma muna fata yanzu daga wannan abin da ya afku a samu gyara. Hizba aikin Allah ne, da haka muna roƙonsa ya yi haƙuri, ya afuwa, ya dawo. Ai shi gwamna ai shi ne wanda ma zai nemi shi Malam Aminu da ya dawo.
Shi kamata ya neme shi.
Shi daman shi ya kamata ya neme shi dawo. Shi kuma Malamin lalle ne ya dawo din.
Wallahi al'azim, wannan abun makirci ne na wasu mutane. Ina gaya muku kuma za ku zai bayyana nan gaba, makirci ne na wasu mutane. Amma abin da ya faru 4 months ago a ce ya dawo yau, a haba da Allah. Ai muna da hankali, muna da tunani. Wannan abun makirci ne na wasu mutane, da ziga da taso wasu mutane, da zagon ƙasa na wasu mutane. Kuma wallahi ba abin da ake so a ga wannan gwamnatin ta Kwankwasiya an mata sharan abu guda biyu. Wallahi wannan shawara nake baka, mai girma gwamna. Ina fatan kuma Allah ya sa shawara ta ta karɓi zuwa ga teburinka. Hasada ake mata abu guda biyu, amma a babin shawara dan a gyara nake faɗa. Na ji wasu suna cewa wallahi gwamnatin samma aka yi mata, an jefe ta ne don ta dinga samun ɗan rikicewa a wasu abubuwa, a fara gwada kan waɗanda jigo ne na tafiyar gwamnatin. Na ji waɗanda suka faɗi wannan. Wasu ma suna ganin cewa waɗanda aka yi wa rusau ne suke addu'a don kar gwamnatin ta zauna lafiya. To gwamna, kana buƙatar maganin sammu, sai ka yi azkaru subhi wal masa. Shawara ta biyu, mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Kowa yana yaba maka abubuwa da yawa da jajircewa ƙwarai da gaske. Ko mu nan mun sha yaba ma a ɓangaren jajircewa. Daga cikin abin da kullum ake so wallahi ai wa gwamnatin Kwankwasiya aibu da shi shine za a ce ba ta mutunta malamai. To wannan abin wallahi bai mun daɗi ba. Wasu ba daga Kano ba.
Har yanzu wanda muka sani kwamandan Hizba Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ne. Wannan abaka ya faɗa, ba a rubuce aka bayar ba, kuma ya tabbat kowa ya sani aikin gwamnati a rubuce ake ba mutum, kuma a rubuce ake kawo gwamnati. Abin da muke faɗa shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya tsane a harkar kafa gwamnatin nan. Saboda haka in an zo an samu wani tasgaro a kan harkar aiki, to akwai ka'idoji da ake bi na fahimtar juna. Don haka ba mu zo ga wannan matakin ba tukuna, wanda in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa a baya, muna da shugabanci, muna da jagorori, kuma ba za a bar abin nan, kowa yana ba da gudunmawarsa. Don haka maganar ma wai ba zai koma kan kujerarsa ba ko ya koma kan kujerarsa, wannan a baki ne ya faɗi cewar ya bari, wanda muna fatan in Allah ya dama ba zai ba da takardar ba.